Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda, kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyon, shine yadda za ka ɗora bidiyon ka, yadda za ka ɗora Gmail ɗinka a kan wata wayar da ka saya sabuwa ko kuma second hand. A baya, a darussanmu na Gmail a baya, mun yi bidiyoyi guda biyu. Na farko mun yi bidiyo akan yadda za ka buɗe Gmail account. Bayan mun yi yadda za ka buɗe Gmail account, kuma muka zo muka yi yadda za ka yi deleting ɗin Gmail account ɗinka daga kan wayarka idan kana so ka sayar da ita ko kuma ka ba da ita kyauta, don saboda tsoron kada a yi ma haka ko kuma a yi ma bincike ko wani gani ko a yi ma binciken leƙen asiri ko na ganin sirrika wasu abubuwan naka wanda ba za ka so hakan ba. To a wannan bidiyon kuma, in Allah ya so ya yarda, zan nuna mana yadda za ka ɗora Gmail ɗinka bayan ka yi deleting ɗin shi daga tsohuwar wayarka ɗin da ka sayar ko kuma ka ba da ita. To kuma yanzu ka sai wata sabuwa ce ko second hand ce, kana so kuma ka ɗora wannan Gmail ɗin naka a kanta. To shin wacce hanya ce ingantacciya da za ka bi wajen ɗora wannan Gmail ɗin naka a kai? Akan iya ɗorawa ta Chrome, kuma akan iya ɗorawa ta Play Store ko ma YouTube kai tsaye, amma ganganci ne ɗora ta YouTube ko kuma Play Store kai tsaye. Hanya ingantacciya wacce za ka buɗe, za ka ɗora Gmail ɗinka a kanta shine yanzu zan nuna mana insha Allahumma rabbi. Idan an ce yau gashi ka sayi wata wayar sabuwa ce ko second hand kake so za ka ɗora Gmail ɗin naka a kanta. To amma kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sai ka taɓa ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka dama da sanar da kai da zarar mun ɗora wani sabon bidiyon. To yadda za ka ɗora Gmail ɗinka akan wayar da ka saya sabuwa ce ko kuwa second hand shine kamar yadda dai muka fara tun daga fara wannan darasi na Gmail. Shine za ka shiga cikin menu ɗinka dai again, sai ka tafi domin ka lalubo application ɗinka na setting. Kana lalubo application ɗinka na setting, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka, sai ka yi ƙasa. Yadda dai muka saba shiga shine za ka lalubi wajen da aka rubuta password and account. A wata wayar kuma za ka ga kuran an rubuta account ne, to sai ka taɓa gurin ka shiga kamar haka. Kana taɓa gurin ka shigo kamar haka, sai ka yo ƙasa. Kana yo ƙasa za ka ga gashi nan daga kusan ƙarshen ƙasa aka rubuta add account, gashi nan da alamar plus, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan za ka ga gashi nan an rubuta Google account, sai ka taɓa wajen Google account ɗin nan ka shiga. Zai ɗan yi searching na ɗan wani lokaci. Idan ya kasance wayarka tana da password, ma'ana akwai security a wayar taka, to wayar taka za ta buƙaci ka sa wannan security da kake buɗe wayarka da shi. To kana sanyawa za ta kawo ka zuwa fuska ta gaba. Shi ya saboda wuri ne na sirri da ba kowa ne ba, waje wacce kuma za ku ga ko a za a wasu yin haka ne mu ma da ba don tsoro ba. Sai ka jira ta ya kawo mai zuwa ta gaba. To tana kawo ka zuwa nan, gashi nan suka rubuta, gashi nan suka ce sign in, ma'ana kana so ka ɗora Gmail ɗin ne a kai. Suka ce with your Google account, ka yi signing in, ma'ana ka sanya Gmail ɗinka, ka yi sign in, ma'ana ka shiga ciki. Gashi nan daga nan sai suka rubuta Email or phone number. Sai ka sanya email ɗin, sunan email ɗin naka a nan, ko kuma number da ka buɗe email ɗin da ita a nan. Sai ka taɓa kamar nan, za ka ga sun watso ma wannan kamar ka, sai ka rubuta sunan email ɗin da kake so ka ɗora a kan wayar taka. To kana gama sanya sunan Gmail ɗin, sai ka taɓa next ɗin nan, gashi daga ɓangaren hannun damanka. To kana sanyawa, gashi nan za su nemi sai ka sanya password, ma'ana enter your password. Za su nemi ka sanya password ɗin shi wannan account ɗin da kake so ka ɗora a kan wannan wayar ɗin. Gashi nan za ku ga gashi nan ya watso ma hoton Gmail ɗin da ka ɗora a kan Gmail ɗin da kuma sunan Gmail ɗin da ka sanya, gashi nan. Yanzu sai ka sanya password ɗin naka. Mu irin wannan gurare za ku ga muna rufewa saboda tsaro ɗin, ba don tsoro ba. Kana gama sanyawa, sai ka sake taɓa next ɗin nan. To shi kenan, yanzu kusan ka ɗora Gmail ɗinka, gashi nan. Sai ka tsaya ka karanta idan ka san me suka rubuta, ko kuma za ka iya karanta ka rubuta. Dokoki ne na Google ɗin, gashi nan: "We publish the Google Term of Service so that you know what is expected as you use our services. By clicking agree, I agree, you agree to these terms." Ma'ana dokoki ne dai, gashi nan, sai ka karanta. Idan har ka yarda duk da abin da suke buƙata ɗin kuma suke so, to shi kenan, sai ka taɓa I agree ɗin nan. To alhamdulillah, gashi nan za su nuno ma, gashi nan protect your account. Ana so ma'ana ka kare account ɗinka. Google can use this if you get locked out of your account or if you notice suspicious activities. Recovering phone number. Ga recovering phone number ɗina nan, ga kuma recovering email ɗina nan, duk sun watso min. To ina so in yi update ne ko ina so just kurin in yi confirm ne? Idan update ne nake so in yi, ma'ana ina so in sake wasu bayanai kenan daga ciki. Idan kuma bana son in yi update ne, ma'ana waɗannan abubuwan duk da suka bani, recovering phone number da kuma recovering email, da haka take kuma hakan nake so email ɗina ya Gmail ɗina ya kasance, to shikenan, sai in taɓa. Idan na duba daga ɓangaren hannun dama na ɗin nan, daga ƙasa a ƙasa ɓangaren hannun dama a suka rubuta confirm, sai in ka taɓa confirm.
Za ku ga nan ya ɗan yi baƙi. To shi kenan, yanzu ka riga ka ɗora Gmail ɗinka ka mai a kan wayar da ka saya sabuwa ko kuma second hand ce. Yanzu kana komawa cikin Google Play ɗinka ko kuma YouTube ɗinka, za ka shiga ka yi duk abin da kake so. Ka riga ka maido da Gmail ɗinka, ma'ana Google account ɗinka, zuwa kan wayar da ka saya sabuwa ko kuma tsohuwa. Kuma za ka iya shiga cikin Gmail ɗin naka ka ga dukkanin abubuwan da ka san ka ajiye a cikin Gmail ɗin ba tare da wata matsala ba. In hotuna ne, in lambobi ne, in bidiyoyi ne, in waƙoƙi ne, in wasu fayil fayil ne ma ka ajiye, kai ko ma menene ka ajiye a cikin Gmail ɗinka, matuƙar ka ajiye su a cikin Gmail ɗin ka shiga za ka gan su ba tare da wata matsala ba. To ya ɗan uwa, wannan shine yadda za ka ɗora Gmail ɗinka akan wayar da ka saya sabuwa ko tsohuwa bayan ka yi deleting ɗin shi daga wayar da ka sayar ko kuma ka ba da ita kyauta, tsohuwar wayarka kenan ta baya. To ya ɗan uwa mai albarka, in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, to har ila yau da kar ku manta ku danna mana like ɗin nan, sannan ku danna mana subscribe ɗin nan, sannan ku taɓa mana ƙararrawar nan, ƙararrawar sanarwar nan, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora wani sabon bidiyon. Kuma haɗu a cikin bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.